الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. يومنا 26 ga watan Safar, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan 8 miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Za mu ci gaba da karatun Muwaɗɗa, wanda satin da ya gabata mun shiga kitabun zakat, mun karanta babi ɗaya, za mu tashi a na biyu, wanda babin farko ya karantar da mu wajabcin yin zakka ɗin ne. Wannan kuma zai karantar da mu abin da ya shafi zakkan kuɗi, zakkan tsaba kenan, wanda kayan da muka fara magana satin da ya gabata cewa shi kuɗi a gurin malamai, duk da tsarin musulunci a nan ana maganan dinare da azurfa ne, to amma malamai mafi yawan sun tafi akan cewa duk abin da wasu al'umma suka haɗu a hukumance suka ce wannan kuɗi ne a gurinsu, to ya zama kuɗi. Yanzu wannan abin da suka ƙaddara kuɗi ne, ko da ka ƙaddara misali ganyen mangwaro ne, wata ƙasa ta tsaya akan cewa a hukumance wannan shine kuɗin ƙasan, da shi za a rinƙa amfani wajen siye da siyarwa, to yanzu wannan ganyen ya zama wakilan dinare da azurfa, don haka da shi za a rinƙa aunawa ganye nawa ne zai sai dinare guda ɗaya, don haka da shi za a rinƙa yin hukunci. Saɓanin wasu wanda suke da ganin cewa duk abin da ba dinare ba, ba azurfa ba, ba za a yi mai zakka ba, domin ƙur'ani wannan nassin da ya yi magana a kai kenan, dinare da azurfa. Masu bin yan zahiriya kenan yawanci, da wanda ba suna bin mazhaba ne na fiƙo na mazhaban su Dawudu Zahiri ba, amma dai fahimtar su kuma tana ɗoruwa akan irin wannan fahimtar na zahirin nassi kawai. To kuma in ya zama an tafi akan haka, zai zama wasu abubuwa da yawa na addini za a aɗɗala su, sai zama addini bai da hikima kenan, kuma bai tafiya da al'umma kowace al'umma, domin duk yawancin ƙasashe yanzu a duniya ba da dinaran ake amfani a matsayin kashewa ba. A dinare sun zama wasu abubuwa ne da ake amfani da su wajen ado ko wajen yin wasu abubuwa na siyarwa, na hidima da kaza da kaza, amma ba su ne za ka zo da su tsaba ka ce gashi zan sai gidan nan dinare guda kaza zan bayar ba. Haka naira tana wakiltar dinare da azurfa ne, kamar yadda dala da saifa suna a wakiltar dinare da azurfa ne. Duk kuɗaɗen da ake amfani da su, in dai an yarda da su a hukumance sunan su kuɗi, da shi ake amfani, to yana wakiltar dinare da azurfa ne. Don aka ce wa'innan ba kuɗi ba ne, ba za a yi amfani da su ba, to zai zama kenan in ba zakka a kansu, to zai zama maganan diya ma ba za a biya da su ba, zai zama magana aikin haji kenan ma ba za a je da su ba, zai zama magana aure sadaki ba za a biya da su ba, haka da sauransu. Ya ce babu zakati fil aini min az-zahabi wal warqi, babu da zai karantar da mu abin da ya shafi zakka na aini, shine az-zahab wal warq, shine dinare da azurfa. حدثني يحيى عن مالك عن محمد بن عقبة مولى الزبير أنه سأل القاسم بن محمد عن مكاتب له قاطعه بمال عظيم هل عليه فيه زكاة؟ قال القاسم: إن أبا بكر الصديق لم يكن يأخذ من مال زكاة حتى يحول عليه الحول. قال القاسم بن محمد: وكان أبو بكر إذا أعطى الناس عادياتهم يسأل الرجل: هل عندك من مال وجبت عليك فيه الزكاة؟ فإذا قال نعم أخذ من أعطائه زكاة ذلك المال، وإن قال لا أسلم إليه أداءه ولم يأخذ منه شيئا. Wannan hadisin Yahya bin Yahya ya same shi daga Imam Malik, shi kuma daga Muhammad dan Uqba Maula Zubair, bararren bawa na Az-Zubair. Yace shi ya tambayi Qasim dan Muhammad, ɗaya daga cikin fuqaha'ul Madinati kenan, jikan Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda baki ɗaya. Ya yi mai tambaya an mukatibin lahu, dangane da mukatabin lahu, wani bawa nashi mukatab, ana bawa wanda aka ɗora mashi, aka yi alkawari da shi, aka rubuta cewa zai biya kaza ko zai ba da kaza ko zai yi ɗawainiya iri kaza, idan ya gama ko biyan ne ko aikin ne ko ɗawainiyan ne ko zuwa lokaci kaza ne, in ya isa wannan lokacin yanzu ya samu yanci, ya tashi daga bawa kenan ya zama ɗa. To wannan mukatab ɗin qata'ahu bimalin azimin, ya yanka mishi wani dukiya mai yawa cewa in ya bayar yanzu ya zama ɗa. Hal alaihi fihi zaka, shin yanzu zakka na kan shi akan wannan kuɗin? Saboda ya yanka ma bawa zai kawo kaza, misali a ce ya ce bawan nan in ya kawo miliyan 20 ya zama ɗa. To miliyan 20 kuma a irin tsarin kuɗin mu yanzu ya isa zakka, tunda suna cewa yanzu ɗin miliyan 13 ne da dubu ɗari tara da yan kai shine ya isa zakka. To kaga ya gota adadin da ake nema kenan, ka kaddara ma miliyan 15 ya ce ya kawo. To yanzu idan shekara ta zagayo, wannan kuɗi yau ya ce fara bayarwa, misali yana kawo wani abu yana bashi, shin sai ya fitar da zakkan wannan kuɗin? Qala al-Qasim, shine shi ɗaya daga cikin fuqaha'ul Madinati din, al-Qasim ibn Muhammad, ya ce mishi inna Aba Bakr as-Siddiq, lallai kakana Abubakar kenan, Allah ya ƙara masa yarda, lam yakun ya'khudhu min malin zakatan, bai zama yana amsan wani zakka a kowane irin dukiya ba, kowanne ne, hatta ya hula alaihi alhawl, har sai shekara ya kewayo. In dai abu wannan kuɗi ne, dukiya ne, to baya amsan zakka sai abin ya shekara. Dama abin da ake amsan zakka a cikin shi wanda ko bai shekara ba, abu dangi kamar biyu ne, shine abin da ya shafi kayan gona, su kawai in an yi girbi a ba da zakka, in an cire a fitar da zakka. Sai kuma abin da ya shafi rikazi wanda ake ce ma dablul jahiliya, shi kan dama in an samu sanda aka samu sanda za a fitar, abin da sai abin ma'adanan ƙasa. Yace ba a amsan zakka sai shekara yayi mu abin. Qala al-Qasim ibn Muhammad, Qasim har yanzu dan Muhammad ya ƙara da faɗin cewa wa kana Abu Bakr, sayyidina Abubakar Allah ya ƙara mashi yarda ya kasance idza a dan nasa atiyatihim, idan ya ba mutane abin da ake ba su, ma'ana albashinsu kenan, inda an fara yanka ma mutane lokacin wasu abubuwa da ake ba su, ya danganta da yanayin lokaci da lokaci. Duk da zamanin Abubakar ba ana da dukiya mai yawa ne kamar irin yadda aka samu zamanin su Sayyidina Umar ba, Allah ya ƙara musu yarda. To akwai abubuwa da in an samu na abin da ya shafi ko fai'i ne aka samu da makamantansu, to ana babba mutane, ana rarraba musu. To idan ya tashi ba mutum nashi daga cikin sahabbai din ko kuma a tabi'ai ne ma wanda suka zo suna tare da su yanzu in za a ba su, ya ce yas'alur rajula, wanda duk za a ba, Abubakar din yana tambayan wannan mutumin, hal indaka min malin, shin kana da wani dukiya kenan a gida, wajabat alayka fihi zakka, wanda zakka ta wajaba a kanka cikin wannan dukiyar naka na gida? Fa iza qala ar-rajulu na'am, idan mutum ya ce eh ina da shi, dama ni ina da kuɗi na wanda ya kai kaza, za a fitar da zakka a ciki. Akhadha min ada'ihi zakata zalikal mal, Abubakar sai ya amshi zakkan wannan dukiyan daga cikin wannan abin da za a bashi yanzu. Kaga wannan yasa malamai suka faɗaɗa dangane da cewa kana da dukiya, misali kana yin zakkanka a wani wata, ba sharaɗi sai shekaran ya sake kewayowa dole ba. In ka bayar kafin lokacin yayi, abinda ba a so dama shine ka bari lokaci ya wuce, amma bayarwa kafin lokaci, kaga anan Abubakar Allah ya ƙara mishi yarda bai tambaya a wani wata kake bayarwa ba, a kawai an cire mashi, kuma a wannan ne za a cire, amma an cire ma wancan dukiyan da take gida ne kenan. Ya ƙara ba da Wani hukunci a iya ba sai a ainihin dukiyan da ke hannunka za ka fitar da zakkan shi ba. Kila mutum yana da dukiyan da a gida ko kuma a banki ne yake da shi, kuɗin shi da ke banki kaza ne, ya isa zakka, shekara ta yi. To amma akwai wani kuɗi da yake bin wani bashi, sai yanzu ya bashi, lokacin kuma fitar da zakka ne, to ya iya a wannan ɗin ya fitar ma abin da ke bankin da zakka a cikin wannan. Ko kuma a harkan kasuwancin shi ne ya saka suna kasuwa, yanzu kuma sai aka aiko mishi da wani kyauta, sai ga ya isa ya zama daidai da adadi ko kuma har ya samu canji ma a abin da zai fitar da zakkan da ke ije nashi na dukiya, yana da dama ya cire a cikin wannan. Inda kawai dama ake dan tattake guri da yawa shi ne dangane da abin da ya shafi zakka na noma. Ka noma, gashi an girbe, saboda shi na noma an ce ran da aka girbe ne, kaga a ciki kenan ake sa ran za ka fitar. Sai zama kuma kila kana da raguwar na bara, ka iya cirewa a wancan na baran da ke gida a yake so ka ɓoye. To shine wannan kuma za a samu maganganu ɗin. Da aka ya ce yana amsan zakkan a cikin wannan dukiyan, min a yana amsa daga cikin wannan. Wa in qala, amma idan mutumin ya ce la, ni ba ni da wani dukiya da ya isa a ba da zakkan shi, aslama ilaihi ada'ahu, sai ya bashi wannan kyautar na wannan rabon nashi, walam ya'khudh minhu shay'an, ba zai karɓi komai a ciki ba. Wannan abin da albashin shi ne, shikenan za a miƙa mashi, ba za a fitar da zakka a ciki ba. Wannan kuma ba yana nufin ma'aikatan gwamnati za su ba da zakka ne na abin da suke amsa na wata-wata ba. Wannan ana maganan abin da yake ije a wancan ne, duk da yake zai kawo maganan ko fatawan sayyidina Muawiya a ciki radiyallahu anhu. Wa haddathani an Malik an Umar ibn Husayn an Aisha bint Qudama an abiha annahu qala kuntu idza ji'tu Uthman ibn Affan aqbidu ada'i sa'alani hal عندك من مال وجبت عليه فيه الزكاة؟ قال فإن قلت نعم أخذ من أدائي زكاة ذلك المال، وإن قلت لا دفع إلي أدائي. شما dai irin wancan din ne, Sayyidina Usman ya yi fatawa ko ya yi hukunci irin hukuncin da Sayyidina Abubakar ya yi a baya. Shine ya ce wannan Imam Malik ya samu daga Umar dan Hussein, daga Sayyidatuna Aisha yar Qudama, daga babanta Qudama din, cewa shi ya kasance idan ya zo gurin Sayyidina Usman, Allah ya kara mishi yarda, ya ce idza ji'tu Usman Ibn Affan, idan na zo gurin Usman dan Affan, aqbidu ata'i, don in karɓi nawa rabon da ake bayarwa, sa'alani, yakan tambaye ni, hal indaka min malin, shin kana da wani dukiya, wajabat alayka fihi zakka, wanda zakata wajaba akai? Kaga zamanin Usman dama zamani ne wanda abubuwa sun samu sosai fiye da zamanin Abubakar dan Allah ya ƙara mishi yarda. Domin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yarda, daga zamanin shi abubuwan suka faɗaɗu da yawa, ya zama har an yi tsari, hatta shi kanshi abubuwan da ake bayarwa an fitar da irin kayan da ake tsari yanzu grade level, level kaza, level kaza. To shi ma ya samar da irin wannan tsarin tun lokacin halifancin shi radiyallahu anhu. Matan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su ne masu daraja ta ɗaya, sai ahlu badrin, sai kuma haka haka ya bibbi tsarin yanayin gabatuwa a musulunci din da matsayi a kusa da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka in an ba mutum, shi ma Usman yana tambaya irin wannan. Yace idan na ce mai eh, ya ce yana tambaya na, idan na ce mishi eh, fa in qultu na'am akhadha min ada'i zakata zalikal mal, in nace ina da shi sai ya karɓi zakan wannan dukiyar nawa na gida daga wannan abin da zai bani yanzu yake cirewa. Kaga an cire an hutar da shi, in ya je gida ba sai ya sake wani fitarwa ba. Wannan kuma za a ƙara a mai da shi baitul mali don a faɗaɗa wa'inda za a yi maɗawainiya da shi a cikin al'umman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa in qultu la, in nace bani da shi, da fa ilayya abai, sai bani nawa rabon kawai, haƙƙi na sai a miƙa mun in tafi da abuna. Duk da irin wancan fatawa ne da hukunci ne da sayyidina Abubakar Allah ya ƙara mishi yarda yayi. Wa haddathani an Malik an Nafi anna Abdullah Ibn Umar kana yaqul la tajibu fi malin zakatun Hatta yahula alaihi alhawl. Wannan hadisin an same shi, Imam Malik ya rawaita daga malamin shi Nafi, shi kuma daga malamin shi kuma ubangidan shi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda baki ɗaya. Ya ce Abdullahi dan Umar ya kasance yana faɗa: la tajibu fi malin zakatun, zakka ba ta wajaba a cikin kowane irin dukiya, hatta ya haula alaihi alhaul, har sai shekara ta kewayo mashi. Wanda duk yana magana zakkan abin da ya shafi kuɗi ne, da zakkan abin da ya shafi awaki da raƙuma, dabbobi da sauransu. Amma na noma dama shi in an girbe shi ne hala alaihi alhaulu kenan. Ko ma yau aka shuka, jibi ya isa girbi dai za a fitar da zakka in adadin ya isa nisabin zakka din. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab annahu qala: awwalu man akhadha min al-adiyati az-zakata Muawiyah ibn Abi Sufyan. Wannan hadisin shine na Sayyidina Muawiya, wanda malamai da yawa, ko in ce mafi yawan malamai har a zamanin sahabbai din ma ba su ɗauki wannan hukuncin na Sayyidina Muawiya ba, Allah ya ƙara musu yarda. Shine cewa farkon wanda ya amsa zakka a cikin abin da ake ba mutane na albashinsu, ya ce wanda ya fara irin wannan shine Sayyidina Muawiya dan Abu Sufyan, Allah ya ƙara musu yarda. Shi idan zai baka abin da za a baka, in abin ya isa zakka, to a cikin wannan ɗin zai cire mashi zakka. Kaga na gida kuma shi ma in ka je zaka cire mashi zakka. In ko dama a gida ma baka da abin da ya isa zakka, amma yanzu abin da aka baka ɗin nan ya isa zakka, to a cikin wannan ɗin yanzu zaka cire zakka. Sun ce Muawiya shi ya fara wannan hukunci. To amma a sahabbai Abdullahi ibn Abbas shi ma yana da irin wannan fahimta. Amma mafi yawan sahabbai kayan da aka kawo su Abdullahi dan Umar nan da kusan duk sahabbai, to ba su tafi akan wannan hukuncin ba. Tun daga kansu Abubakar ɗin har ka gangaro, duk yawanci sun tafi akan wannan abin in an baka, ko da yanzu misali kana zaune wani zai ɗauki miliyan 100 ya baka kyauta, to ba za ka ba da miliyan 100 nan, ba za ka yi mata zakka ba, sai in Allah ya sa baɗi ya zagayo kuma wannan adadin kuɗin yawan shi yana nan yawan da ya isa a bada zakka. To amma wallahu alam, wasu suna ganin kaman ko Muawiya ɗin akwai wasu abubuwa ne da ya kalla ya zama dalilin da ya sa yake yin irin wannan. Domin shi shugaba akwai wasu abubuwa wanda suna kewaye da shi, wanda mutumin da ke gefe shi ba dole ya san su ba. Akwai wasu hikimomi da wasu dalilai da za su sa shugaba ya wani abu wanda in ka kalla abun ba haka ya kamata a yi ba kai, to amma shi ya san illan da ya sa ko dalilin da ya sa yi wannan abin, wallahu alam. To amma dai Abdullahi ibn Abbas an ce shi ma yana da irin wannan fahimta, Allah ya kara musu yarda baki da. Iyaka ijtihadi ne kawai. Qala Malikun: as-sunnatu allati la ikhtilafa fiha indana anna az-zakata tajibu fi 20 dinaran aynan kama tajibu fi 200 dirhamin. Imam Malik ya ce sunna wacce ba saɓani, as-sunnatu allati la ikhtilafa fiha indana, sunna wacce ba saɓani akan ta a gurin ma'ana mu mutanen Madina. Domin Imam Malik yana muhimmanta al'amarin garin su na Madina, ba don koya ba sai don zamo wannan ne garin da Sayyidul Wujudi ya isar da sako. In ka ga dama ka ce kusan duk abin da aka isar 9 cikin 10 a Madina aka isar, domin Makka nan ne mafara isar da saƙo. An yi abubuwa da yawa kam, alhamdulillah, masha Allah, amma abubuwa su buɗe to a Madina ne aka buɗa su, aka amshi saƙon matuƙar amsa, har Allah yake faɗa mishi ɗin sallallahu alaihi wasallam: inna a'tainaka al-kautsar, ay idza jaa nasrullahi wal fath. Don haka an samu buɗi na abubuwa, an samu shigowa cikin musulunci na mutane mabambanta daga gurare daban-daban. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya ƙarike rayuwa ya koma ga Allah.
Don haka ko da sahabbai mafi da yawa kai daga cikinsu sun bar garin Madina sun watsa duniya don isar da saƙo, to amma dai zai wahala cikin ƙananan shekaru abin da aka gada iyaye da kakanni a ce har an canza shi. Wannan shi ne dalilin da yasa Imam Malik yake muhimmanta abin duk da ya ga ana yi a garin Madina. Don inda zai daso ya ga duk mutanen Madina suna kaza, sai ya ji kuma an ce ga hadisi shi kuma ya faɗi saɓanin haka, to Imam Malik zai ɗauki abin da ya ga mutanen Madina suna yi, domin ba zai yiwu la tajtami'u ummati ala dalalati, ba zai yiwu a ce daga komawan sayyidina Rasulullahi ila rafiqil a'la ƙasa da ƙarni ɗaya a ce mutane duk sun canza ba. Wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Don haka yana muhimmanta amalu ahlil Madina, matuƙar muhimmantawa, radiyallahu anhu. Don haka ya ce sunna wanda ba saɓani a cikinta a gurin mu mutanen Madina shine anna zakata tajibu fi 20 dinaran aina, zakka tana wajaba ne a cikin dinare 20 tsantsa. In ya zama dinare ya kai 20, to ya kai adadin da shine za a yi mashi zakka. Shine kayan da na faɗa a kuɗinmu na Najeriya yanzu suna cewa 13,900,000 da 'yan kai. To sai kuɗi ya kai wannan adadin shine isa zakka. Duk da yana danganta ne, ta yiwu ma yanzu a wannan satin ya sauka ko ya ƙara ɗagawa, domin yanayi ne na juyawan kasuwa. Kuma muna wani rayuwa ne, abu mafi muni shine ana har yanzu ɗora su akan dala, kuma kaga sai an ɗora ta akan dala sannan kuma a ɗora dala akan dinare. Kaga duk yana cikin abin da zai sa wasu za su ga yanzu kawai ba dole ne ma maganan sadaki ɗin nan a ce rubu'u dinar sai ya kai wannan adadin da shine kuma ake auna kiyasin zakka da shi ba, da abin da ya shafi aure din na rubu'u dinar da ake cewa. Kama ta jibu fi mi'atai dirhamin, kamar yadda take wajaba a cikin dirhami 200. Dirhami shi ma sai ya kai adadin dirhami 200 shine ya isa zakka. Wannan haka zamanin sayyidina Rasulullahi ake yi sallallahu alaihi wasallam, kuma haka Imam Malik ya samu mutanen Madina suna yi. Qala Malikun laysa fi 20 dinaran naqisa bayyinatan nuqsan zakatun, fa in zadat hatta tablugha بزيادتها 20 دينارا وازنة ففيها الزكاة، وليس فيما دون 20 دينارا عينا الزكاة، وليس في 200 درهم ناقصة بينة النقصان زكاة، فإذا زادت حتى تبلغ بزيادتها 200 درهم وافية ففيها الزكاة، فإن كانت تجوز بجواز الوازنة رأيت فيها الزكاة دنانير كانت أو دراهم. إمام مالك يتي ليس في 20 دينارا ناقصة بينة النقصان الزكاة. Duk abin da ya zama bai kai dinare 20 ba kuma bayyinatun nuqsan ya zama tawayan nata a fili yake a bayyane, an tabbatar dinare 19 ne da rabi ko dinare 19 ne da rabi da kwatar rabi, a bai gama cika ba kenan. Yace to a wannan babu zakka a ciki. Amma fa iza zadat, idan ya zama ta ƙaru daga wannan abin da aka samu na tawaya ɗin a ciki, ya ƙaru ya hau hatta tabluga bi ziyadatiha 20 dinaran, har ya zama ƙarin nata ya kai dinare 20 wazina, ya zama awon nata in an auna zai cika wannan adadin ya kai dinare 20 ɗin. Ya ce to fa fi har zakatu, a ciki za a fitar da zakka. Wa laysa fi ma duna 20 dinaran aynan az-zakat. Hakanan duk abin da bai kai dinare 20 ba, to shi ma babu zakka a cikin shi. Wannan shine dama ƙa'idan abin da yake so ya faɗa ɗin. Yace wa laysa fi mi'atay dirhamin naqisa bayyinatan nuqsan zakat. Hakanan abin da shi ma ya zama bai kai dinar a dirhami 200 ba, wanda tawayan shi ya fito fili, Ana gani bai gama cika ba 200 ɗin nan, ce shi ma wannan ba zakka a ciki. Fa in zadat, amma idan ta ƙaru, hatta tabluga bi ziyadatiha 200 dirhamin, har ya zama ƙarin ya kai dirhami 200, fa fi har zakatu, shi ma wannan za a ba da zakka a cikin shi. Fa in kanat tajuzu bi jawazil wazinati, in ya zama suna bambanta da juna wajen awo, ya zama wannan awon ya kai adadi, ya kai adadin da jaza kenan fihi zakat, zakka ya iya yi, a iya fitarwa a cikin shi in an auna shi, amma sun samu saɓani, wannan dirhami in an sa shi kuɗin dirhami 200 ɗin ba shi ne daidai da kuɗin dinare 20 ba. To Imam Malik ya ce ra'aitu fi har zakat, ina ganin za a ba da zakka a ciki da na nira kanat au da rahima, ya zama dinare ne ko dirhami. Qala malikun fi rajulin kanat indahu 60 wa mi'atu dirhamin wazina wa sarfu darahima bi baladihi 8 darahima bi dinar annaha la tajibu fiha zakat wa innama tajibu zakatu fi 20 dinaran aynan aw 200 dirhamin. Imam Malik ya faɗa dangane da mutumin da ya zama indahu 60 wa mi'atun dirhamin, yana da dirhami 160 in an auna. Wa sarfu darahima bi baladihi samaniyatu darahima bi dinar, amma a garinsu shi kuma an zo canji in ya koma gida, kuma yana shi mazaunin gida ne, ɗan garin nasu, ya je wani gari ne yanzu wani harkan shi ya dawo, amma in ya zo abin da zai canza shine kowane dinare ɗaya ana canza shi a dirhami 8 ne. Maimakon a wancan ƙa'ida ɗin kowane dinare ɗaya ana ba da shi a matsayin dinare ɗaya a matsayin dirhami 10 ne. To amma su a garinsu an samu ɗan bambanci, maimakon dirhami 10 a ba da dinare ɗaya, sai su a gurinsu dirhami guda 8 ne ake ba da dinare ɗaya, an samu raguwa na guda biyu kenan. Don haka sai ya zama nashi adadin bai kai yanda aka saba ana canzawa ɗin ba saboda yanayin garin nasu. Ce annaha la tajibu fi har zakatu, don haka kuɗin shi bai zama dole ya ba da zakka ba. Wa innama tajibu zakatu fi 20 dinaran ainan, shi zakka yana wajaba ne idan dinare ya kai guda 20, aw mi'atai dirhamin ko dirhami 200. Kenan idan ya zama an samu bambanci na canji, a garinsu ana amfani da dirhami takwas takwas shine dinare ɗaya, to amma sai zama yanzu yana da dirhami 160, 160 ɗin nan kuma in ya fita wajen wani gari za a bashi, zai ba da kuɗin shi a bashi dinare maimakon 20, ba za a bashi 20 ba, za a bashi dinaren da bai kai wannan adadin ba ne. Shi ne Malik ya ce ba zai ba da zakka a cikin wannan kuɗin ba. Ba za a ce ai tunda yanzu dinaran shi yana da guda dirhamin shi guda 200 ne ya kamata a ce ya isa zakka, amma yanzu yana da 160, ai in an mai da su zuwa ga dinare a garin su, tunda a garin su dinare ya fi kima da yawa kenan, to zai aka yi adadin da ya kamata ya ba da zakka. Imam Malik ya ce a dinare sai ya kai wannan adadi ko a garinku, shi ma dirhami sai ya kai wannan adadi. Ma'ana dirhami sai ya kai 200, dinare sai ya kai 20. Ba za a yi la'akari da cewa ai in an canza yanzu zai kai ba, a kawai yanda yake haka za a bar shi a asali na wancan ka'ida ɗin kenan, dinare ɗaya dirhami 10. Amma canjin kuɗi da karayan arziki wani ɓangare a cikin wani, shi yasa haka yanzu maganan sadaki na aure a nan inda za a yi amfani da dirhami ɗin nan za a ga abin ya yi ƙasa da yawa, saɓanin abin da inda dinare ɗin da muke amfani da shi ne yanzu. Qala malikun fi rajulin kanat lahu 5 dananir min fa'idatin aw ghayriha fatajara fiha falam ya'ti al-hawlu hatta balagat ma tajibu fihi az-zakat annahu yuzakkiha Wa in lam tatimma illa qabla an yahula alaiha al-hawlu bi yawmin wahidin aw ba'da ma yahulu alaiha al-hawlu bi yawmin wahidin, thumma la zakata fiha hatta yahula alaiha al-hawlu min yawma zukkiyat. Wannan hadisi Imam Malik ya ce an rajulin kawai, ba maganan isnadi, ya kawo shi haka, amma wasu malamai kuma sun wassala shi. Ce ya samu daga wani mutumi. Qala malikun fi rajulin, Imam Malik ya faɗa kai, afwan, ba an rajulin ba ne ashe. Qala malikun fi rajulin, fatawa ne Imam Malik yayi. Imam Malik ya faɗa dangane da mutumin da irin wannan yawanci suna yin shi musamman mazhaban Shafi'iyya, za a ƙirƙiro fatawa ma wani lokaci ba tambaya ɗin aka yi ba, kayan da ya ce kawai ya Imam Malik ya faɗa akan mutumin da kaza ya faru da shi. To aka za mu Shafi'awa sun fi faɗaɗawa cikin ma irin wannan, kawai sai a ce inda kaza zai faru me zai zama, sai a wasa ƙwaƙwalwa a buɗe tunani da sauransu a yi fatawa. Don haka Imam Malik ya faɗa akan mutumin da ya zama kanat lahu khamsatu dananira, ya zama yana da dinare 5, min fa'idatin, wanda na wani amfani ne ya samu, aw gairiha, ko wani fa'ida ne, ma'ana an ba shi kyauta ne ko a'a gado ne ya gada, kawai dai ya samu kuɗi ba tare da wani abu ba a sama. Fata zarafiha, da ya samu wannan dukiyar sai je kasuwanci da ita ya rinka juyawa. Falam ya'ti al-hawlu, shekara bai zagayo ba, hatta balagat ma tajibu fihi az-zakat, har sai da zama abin da yake hannun shi yanzu ya wajaba a fitar da zakkan shi. Yawan kuɗin ya kai adadin da za a fitar da zakka kafin shekara ɗaya. Imam Malik ya ce annahu yuzakkiha, zai ba da zakkan wannan kuɗin. Ba zai ce ai na fara da dinare 5 ne, yanzu ya cika 20, saboda haka daga yau da ya cika 20 shine zan fara lissafi, sai Allah ya kai baɗi in ba da zakka. Ya ce a ba zai haka ba. Kawai ya samu wannan kuɗin a Januwari ne, a watan Muharram ne, to Muharram na zagayowa kawai kuɗi ya isa zakka ya ba da zakka. Ba zai ce ai sai da na yi ta shan wahala sai yanzu ne ya cika dinari 20, don haka daga yanzu ne zan fara lissafi sai Allah ya kai kuɗi ba. Yanzu zai fara zakka kawai. Wa in lam tatimma, ko da kuɗin ma bai isa zakkan ba, illa qabla an yahula alaiha alhawl, sai da ya zama gab da cikan shekara biyaumin wahidin, ana saura kwana ɗaya, ya samu kuɗi 1 ga watan Muharram, sai zama 29 ga watan Zulhijja na shekara sai ko kuɗi ya isa zakka. Zai ce ai saura kwana ɗaya shekara ya cika ba, a shikenan kawai ya isa zakka ya isa. Aw ba'da ma yahulu alai alhawlu bi yawmin wahid, ko bayan ma sai shekaran ya kewayo da rana ɗaya, sai ce ba zai ce ai tunda ma bai isa ba har sai bayan an wuce, tunda 1 ga wata ne yanzu ko 2 ga wata ne yau adadin ya cika adadin nisabi, ya ce a zai ba da zakka ɗin. Ce thumma la zakata fiha, daga nan kuma ba zai sake ba da zakka ba in ya cire wannan, hatta ya hula alaiha alhaulu, sai shekara ya saka kewayowa, min yawma zukiyat, daga yawma zukiyat, daga ranar da aka ba da zakka din, sannan sai ya sake fitarwa. Qala malikun fi rajulin kanat lahu 10 dananira fatajara fiha fahala alaiha alhawl wa qad balagat 20 dinaran annahu yuzakkiha makanaha ولا ينتظر بها أن يحول عليها الحول من يوم زكيت، من يوم بلغت ما تجب فيه الزكاة، لأن الحول قد حال عليها وهي عنده 20، ثم لا زكاة فيها حتى يحول عليها الحول من يوم زكيت. إمام مالك يا faɗa dangane da mutumin da ya zama yana da dinare 20, fata zarafi ya yi kasuwanci da wannan dinaran, fa hala alaiha alhawl, har shekara ya sake zagayowa, alhali ta riga ta isa ta kai dinari 20, annahu yuzakkiha makana, zai ba da zakka a lokacin da shekara ya kewaye. Duk da irin wancan Fatawan da ya ne dangane da dinari 5, in dai yanzu ta shekara kuɗi ya kai zakka, ba za ka ce ai daga ran da ya cika ba ne daga ranar za ka ƙirga sai ya sake zuwa wata shekara. Wala yantaziru biha an yahula alaiha alhawl, ba zai tsaya ya jira har sai shekara ya sake kewayo wata daga ranar da ya samu wannan kuɗin, daga ranar da kuɗin ya isa adadin zakka ba. A kawai ya fara 1 ga wata, yanzu gashi an sake zuwa 1 ga wata ta isa zakka, shikenan. Ko da ya fara daga dinari 1 ne, bayan shekara ya zama ta kai 20, shikenan zai ba da zakka kawai. Daga lokacin da ta isa zai bayar da zakka. Li'anna al-haula, saboda ai shekara din, qad hala alaiha wa hiya indahu 20, shekaran ya kewayo tana adadin dinari 20 ne. Ya fara ba 20 ba, amma shekara ya kewayo tana 20, shikenan zai ba da zakka kawai. Thumma la zakata fiha, daga nan ba zai sake ba da zakka ba, hatta ya hula alaiha alhaul, har sai shekara ya sake kewayowa daga ranar da aka ba da zakka din. Qala malikun: al'amru al-mujtama'u alayhi indana fi ijarati al-abid wa kharajihim wa kira'i al-masakin wa kitabati al-mukatab annahu la tajibu fi shay'in min zalika az-zakat, qalla dhalika aw kathura, hatta yahula alayhi al-hawl min yawmi yaqbiduhu sahibuhu. Wannan hadisin Imam Malik ya faɗi cewa abin da aka haɗu a kan shi su malamai na garin Madina dangane da fi ijaratil abid, dangane da sufuri na bayi, ma'ana bayi da zaka ɗora musu, kamar da yanzu yanda mutum yana da wani abu nashi da ke kawo kuɗi, kana da bawa ka sake shi, zai rinka zuwa yana aikin ƙwadugo kullum, kayan mai ga abin da zai kawo. Wa kharajihim, ko haraji da ake amsa a gurinsu, wa kira'il masakin, da haya na miskinai na talakawa, abin da ake yi dai na ɗawainiya na aiki ƙwadugon ne shi ma, an ɗauki hayan abu kaza, za a je a aiki iri kaza a dawo da shi, sawa'un moto ne an ba da ita haya ga abin da ake bayarwa balance kullum, ko baro ne ko makamancin haka. Wa kitabatil mukatabi, da kuma fansa da ake ɗora ma bawa mukatabi, wanda aka ɗora ma fansa ɗin, ya ce annahu la tajibu fi shay'in min zalika zakatu, ba wani abu da zakka ya wajaba a cikin irin wa'annan abubuwa, qalla zalika aw kathura, abin kaɗan ne ko yana da yawa, hatta yahula alaihi alhawl, har sai shekara ya kewayo shi ma daga ranar da mai abin ya amsa. Min yawmi yaqbiduhu, daga ranar da yaqbiduhu sahibuhu, mai abin ya karɓa, to daga ranar abin ya zama kuma shine za a ce yanzu ya isa zakka in shekara ta kewayo ta same shi. Qala malikun fi zahabi wal warq yakunu bayna shuraka'i inna man balagat hissatuhu minhum 20 dinaran aynan aw 200 dirhamin فعليه فيها الزكاة, ومن نقصت حصته عما تجب فيه الزكاة فلا زكاة عليه, وإن بلغت حصصهم جميعا ما تجب فيه الزكاة وكان بعضهم في ذلك أفضل نصيبا من بعض, أخذ من كل إنسان منهم بقدر حصته, إذا كان في حصة كل إنسان منهم ما تجب فيه الزكاة. وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس فيما دون 5 أواق من الورق صدقة. قال مالك: وهذا أحب ما سمعت إلي في ذلك. إمام مالك يتي يا faɗa dangane da dinare da azurfa, ya kunu baina shuraka'i, wanda ya zama yana tsakanin wasu mutane da suka haɗu, su biyu ne, su uku ne ko fiye da haka, irin tsari dai na kamfani, wannan ya kawo nashi shiya, wannan ya kawo nashi, aka haɗa don a rinka juyawa ana kasuwanci ana samun riba. Ya ce inna man balagat hissatuhu minhum 20 dinaran ainan, duk wanda nashi rabon ya zama ya kai dinare 20 na dinare, tsaban dinaran nashi rabon ya kai wannan adadin, Aw mi'atai dirhamin, ko kuma nashi ya kai dirhami 200, fa alaihi fiha zakka. To nashi yanzu ba za a ce wane na da 20, wane na da 5, wane na da 50, ba ka haɗa kuɗi gaba ɗaya a fitar da zakka ba. A'a, a cikin nashi rabon ne yanzu za a cire zakka a ciki. Wa man naqasat hissatuhu, duk wanda nashi rabon ya zama ya tawaya, amma tajibu fihi zakat, bai kai adadin da za a yi zakka ba, fala zakata alaihi, shi ba za a cire zakka a nashi dukiya ba, ba zakka a kan shi. Wa in balagat hisasuhum jami'an, in ya zama duka kowa rabon shi ya kai ma tajibu fihi zakat, abin da za a yi zakka a ciki ya zama dole. Wa kana ba'dhum fi zalika afdala nasiban min ba'din, amma na wani rabon ya fi na wani, kowa gwargwadon percentage ɗin da ya bayar gwargwadon abin da za a lura da shi a nashi dukiyan kawai. Yace ukhiza min kulli insanin minhum bi qadri hissatihi, kowa za a karɓi zakka a ciki gwargwadon yanda abin da yake da shi na dukiyan shi. Idza kana fi hissati kulli insanin minhum ma tajibu fihi zakka, in ya zama kowanne rabon nashi ya isa zakka, amma in akwai wanda bai isa ba, ba za a taba mashi nashi ba. Abin da yasa ya faɗi haka shine saboda sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa laysa fi ma duna khamsi awaqin, duk abin da bai kai uqiya 5 ba min alwarqi na azurfa sadaqa, babu zakka akan shi. Ma'ana duk abin da bai kai dirhami 200 ba, ba zakka akan shi. Imam Malik ya ce wannan shine abin da na fi so a cikin duk abin da na ji ko abin da na sani. Haka nan Imam Malik ya ce wa idza kana li rajulin zahabun, idan mutum ya zama yana da dinari aw wariqun ko azurfa mutafarriqa wanda sun rarrabu bi aidi unasin shatta, a hannun mutane daban-daban, wani an bashi kaza ya juya, wani an bashi kaza, wani an bashi kaza, ce fa innahu yanbaghi lahu, abin da ya kamata ga wannan mutumi in lokacin zakkan shi yayi, an yuhsiyaha jami'an, ya kididdige su gaba ɗaya, kaza ne a gurin wani, kaza ne a gurin wani, kaza ne a gurin wani. Thumma yukhrij, sannan sai ya fitar da ma tajibu ko ma wajaba alaihi min zakatiha kulliha, abin da ya zama ya wajaba na zakkan da za a fitar a cikin duka kuɗin, to sai ya haɗa ya fitar, ko ta gurin shi ko ta gurin wani daga cikin su ko ta gurin abin da ake juyawa ɗin a kusa a gurin shi dai, a ciki dai adadin su abin da ya kai shine abin da za a fitar na zakkan gabaki ɗaya kawai. Imam Malik ya ce wa man afada zahaban aw wariqan, duk wanda ya amfana da wani dinare ko azurfa, an ba shi kyauta ne ko an ba shi sadaka ne ko kuma a'a ya gada ne, ce innahu la zakata alaihi fiha, ba zai ba da zakkan wannan abin ba hatta ya hula alaiha alhawl, har sai shekara ya kewayo min yawmi afadaha, daga ranar da ya sami wannan abin, ranar da ya samu daga ranar ne ya zama zakka ya wajaba, daga ranar zai fitar. Mun zo daidai zai zama ƙarshen babi, sai zama za mu tashi zakkan ma'adanai.
Wata iskaliya ce za a ɗan ƙara warware mana.
Wallahu a'lam. Kan.
A tun da an maganar kira'i na miskinai, hayan da ake ba talakawa gidaddaji ko shago ko wani abu mai kama da haka, na cewa lokacin da aka karɓi kuɗin hayan ko ma sai ya shekara ne ko sannan za a fidda mishi zakka.
Eh. Eh. Eh.
Wannan ba iskaliya. To amma kaman baro ko mota ko mashin da kullum ake karɓa ake ijiya, kullum ana karɓa ana tarawa.
Eh, idan ya zama dama shi wanda ana amsa ne kamar motoci ɗin misali, an sa balance, wani zai kawo kaza, wani zai kawo kaza, kullum suna kawo mashi yana ijewa.
Eh.
Idan ya zama shekara ya yi adadin ya isa zakka, dama zai bayar da zakka.
Alhamdulillah.
Amma inda suke kaiwa da komowa shine idan ya zama irin abin da wasu suke yi, yana nau'in kamar cikin hila suke ce mashi, mutumin da kuɗin na taruwa sai zai sake siyo wata, kaga ya yadda ya ije cash balle ya fitar da zakka. Wannan ya za a yi da shi? Wasu suka ce a shikenan, tunda dai bai ije ba tsaba ya kai, ba za a yi la'akari da cewa ai kuɗi ya kamata a ce ya kai zakka ba, wannan an bar shi da ubangijin shi. Wasu kuma suna ganin a to shi ma in ya biyo ta wani hanya sai a biyo mai ta wani hanya, sai a ɗan taɓa shi a ce to yanzu motocinka guda kaza ne, kowanne kuɗinta ya kai kaza. To in aka ce ko za a lissafin zakkan kuɗin mota sannan kuma da abin da ke ƙasa, ai zai ga kuɗin da za a ja mai yana da yawa, saɓanin inda cash ɗin kawai ke ijewa kaɗan zai bayar. To wannan ƙila zai sa ya ɗan dawo ya ce bari ya rinka ɗan ije wannan, shi ma ya rinka samun wannan ladan da talakawa za su amfana. Amma dai kuɗin da ake amsa ba za a ba da zakka ba sai ya shekara gaskiya.
Shi ne
Kuma shi kanshi wannan mara inda a ce akwai hukuma da take mura'atin lamarin zakka, shi kanshi wannan wayan ai za a magance shi.
Za a hana shi.
Kaga an tara za ce za a yi musu zakka na uri da jariya.
Haka ne.
Tattara su gaba ɗaya ce ga abin da
Sai zama na ƙoro da gaskiya ne. Allah ya san.
To, yanki gaba zai tambaya.
Masalan misali kaman malam ya yi magana akan motoci misali, in ya zama na motocin da aka siya, kuɗin da aka siya motocin ya kai nisabin da za a yi zakka, amma kuma kuɗin da suke samarwa ko da ya shekara ba zai kai wannan kuɗin zakkan ba, to su wa'innan
A su ba za a yi ƙirga su ba, ba za a yi maganar su ba, inda su suna ajiye ne.
Allah ya saka da alkhairi. A wani abu da na fahimta cikin karatun malam na cewa Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu a lokacinsa in ya zo biyan ata, wato kamar wani allowance kenan ko da ake ba mutane ko malam, to yakan tambayi mutum a gida kana da dukiyar da ya isa zakka? In yana da shi zai ce yana da shi, eh, sai a cire a ciki. To kaga wannan yana nuna mana wato matuƙar tasdiki da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke da shi, saboda sun san lallai zakka tahara ne na dukiya da ko mai dukiya. Sun fahimta da kyau cewa zakka tsarkaka ne ga dukiya, kuma sannan tsarkaka ne ga shi kanshi mai dukiya. Shi yasa in mutum yana shi ba zai ɓoye ba, ba zai ɓoye ba, da ɗaya ba zai ɓoye ba, zai ce eh ina da shi, saboda ya samu wannan tsarkaka. To amma mu mutanen mu a yau malam za su faɗa ne? Ai ba za su faɗa ba, sai dai ka ƙara musu. To wannan fa shi yasa kaga a wancan lokaci bin su ake yi, wato sa'i ake turawa ya je ya samu mai dukiya, mai dukiyan ya lissafe mashi dukiyan da ya mallaka, sannan ya karɓi zakkan wannan dukiya. In mai dabbobi ne shi ma haka za a bi shi har garken dabbobinsa, a lissafe dabbobin da yake da shi, a fitar mai da zakka, ko bai jin kowane irin damuwa. Illa iyaka sa'i yakan cire 1/3 ko 1/4 kamar da ya hadisi, sai ba shi shi ya raba da kanshi, saura kuma za a je a raba ma waɗanda suka cancanci wannan. To amma kaga a yau duka wannan abin ya zama ba haka ba. To tsakani ga Allah ya kamata masu dukiya su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Haƙƙin Allah ɗin nan in ba a fitar da ta matsala ne ga mutum, matsala ne a duniya, matsala ne a lahira. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ran gobe kiyama dukiyar da mutum ya taskace bai fidda haƙƙin Allah ba, za a mai da wannan dukiya ya zama wani kumurcin maciji da zai naɗe shi gaba ɗaya ta yadda ma ba zai iya motsawa ba, sannan ya rinƙa sare shi yana ce masa ana kanzuka, ana kanzuka, ana kanzuka. To amma saboda raunin imani irin na mutane a yau, kai ka ce ba sa jin irin waɗannan abin da ake faɗi ne. Duk suna ji, suna jin hadisai da ake faɗi na tsoratarwa, suna jin ayoyi da suke tsoratarwa akan wannan, amma mutane ko gezau. Kaga kenan mutane a yau ba su da tasdiki na abin da aka faɗa ɗin nan, kamar ma ba su yadda ba kenan. To in ko kamar ba su yadda ba kenan, kaga imani yana da matuƙar rauni har akai lokacin da za a ce imanin ma an rasa shi, wal iyasu billahi. Saboda haka wannan lamari muhimmi ne jiddan, yana da muhimmanci matuƙa. Allah Ubangiji ya gyara al'umman mu, ya sa mu aiki da abin da ake karanta mana cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da koyarwansa. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim wa ala alihi Haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.